Da yasa aka samu mutum ya tarbiyya dan neman sanin Allah, shi yasa akan tarbiyya. Ita ɗariƙa ai ibada ce ko? To sannan kuma ibada ce wadda ka sa mutum, wadda ka aza mutum bisa ga hanyar Allah. Shi a ɗariƙa ai ko? Hanya ce daga cikin musulunci wadda za ta sada ka da Allah, wadda za ta sa ka samu kusanci ga Allah. To in kana cikin ta, duk wanda ya samu kusanci ga Allah, to min rage? Sai neman sanin Allah. Saboda sanin Allah daban, kusanci, samun kusanci da shi daban. To kaga in ku ka samu kusanci da Allah nan, to shi yasa aka kai tarbiyya dan me? Dan ka gane Allah. Yanzu misali, yanzu ba duk ana karatu ta ɗariƙa ba. Kaga mishi Ibrahim ya ce game da tarbiyya, yace man lam yanal ma'rifatur rahmani amaruhu da'at madal azmani. Ba cewa ya duk wanda bai shiga ɗariƙa ba. Koko cewa ya duk wanda bai san Allah ba. Ma'ana don da bai tarbiyya ba shi an sanin Allah ai. Duk wanda bai tarbiyya ba, shi Ibrahim ya ce rayuwa ta tozarta gaban za shi ta tozarta ma ya ce madal azman, ya ce matuƙar zamunna ko shekara 100 kai, in dai baka yi tarbiyya ba, to shi ga shehu rayuwa ta gaban za.
Gaskiya.
Saboda mi? Saboda abun nan da Allah ka so, abun da Allah ya sa talce ka kenan. Kuma kai sai Allah ya bai kaddare ka same shi ba. To kaga ai rayuwa da ba a samu biyan buƙata ba.
Gaskiya ba.
To kuma ya abun yake? Kaga ai shi yasa Allah kuma duk shi da shehu ya bayani ko ya ce kaga ko da ma cikin Qur'ani Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban talci mutane da aljannu ba sai don su bauta mini. To kaga bautan nan shin ya take? Shi na shehu ya ce duk cikin Ruhul Adabi. Kaga wannan shi altayin harko da aka yi na dariƙa. To shehu ya ce ai, ya ce khalaqtu zal khalqa liya'buduni. Ya ce ya ani bi abuduni ya arifuni. Ya ce Allah ya ce bai halicci mutane da aljannu ba sai don su bauta mishi. To shehu Ibrahim ya ce to abin da yake nihi da su bauta mishi fa su san shi. Ashe su yi tarbiyya. Kaga ashe Ashe kaga kenan in an ka koma haka nan sai a gano ashe shi ainihin shi ma abin da yasa Allah ya talce mu din dan mu san shi.
Gaskiya.
To yanzu za a san shi ne kai tarbiyya, sai cikin tarbiyya za ka gane shi yanzu.